Dukkan wani kayan da shafi nau'in na kayan kai kasuwan nan, kowanne ana amfani da shi, ana sayan sa. Kayan wanda ya shafi, akwai lemo, akwai kankana, akwai ayaba, akwai abarba, akwai gwanda, akwai kwakwa, akwai kuma mangwaro.
A yanzu dai gaskiya farashin lemu yana fuskantar ƙalubale duba ga yanayin tashin farashin mai da gas. A da farashin lemu gaskiya ba shi da tsada sosai saboda komai na rayuwa ya yi sauƙi, kama da kayan abinci, isa shi ma kayan masarufi sai ya sauƙi.
Yana hawa yana sauka gaskiya. Yau a samu rangwame, gobe kuma a samu tsada, jibi a samu daidai daidai, bayan da baya yi.
Farashin itatuwa na daga cikin muhimman sana'o'i da ake gudanarwa a kasuwannin jihar Kano. Kasuwar Lemo na ɗaya daga cikin kasuwannin da ake gudanar da kasuwanci, ta shahara wajen sai da kayan marmari kama daga lemo, kankana, gwanda, ayaba, abarba. Inda wayannan kayan itatuwa ke samar da abinci masu gina jiki ga masu siye, yayin da yake kawo hanyoyin kuɗaɗen shiga ga 'yan kasuwa.
Sunana Sufyan Abdullahi Sike, chairman na kasuwar 'Yan Lemo. Alhamdulillah, akalla shekarun da na kai na wannan sa'a, akalla za a kai kuma 31 wanda ake gudanarwa a kasuwar nan, musamman kayan fruit, kayan da ya shafi kayan marmari a wannan kasuwa. Duka abubuwa ne wanda a kowane irin lokaci akwai wanda ya fi tafiya, musamman kuma a irin wannan lokacin, lokacin watan azumi, kusan dukkan wani kayan da shafi nau'in na kayan kai kasuwan nan, kowanne ana amfani da shi, ana sayan sa. Kayan wanda ya shafi, akwai lemo, akwai kankana, akwai ayaba, akwai abarba, akwai gwanda, akwai kwakwa, akwai kuma mangwaro. Da kin ga wannan nau'i ne na kaya da ake cikin cinikin sa irin wannan lokaci na watan azumin Ramadan. Matsalolin da muke fuskanta shine kusan har yanzu ba wasu abubuwa na zamani wanda ake shigowa. Kusan sana'a ce wanda muka gada tun iyaye da kakanni, tun tuntuni tale tale haka ake ci gaba da wannan sana'a tamu, wanda har yanzu kullum muna ta kira ga masu irin hannu da shuni ko gwamnatoci su shigo wannan harka tamu, su kawo mana wani ci gaba wanda za a sabunta wannan harka tamu domin a dinga sarrafa kayan kuma wani nau'i daban. Za ki ga abubuwa ne na zamani, yanzu an ci gaba. Sauran sassa na duniya za ki ga ana amfani da irin wannan kaya, nau'in kaya, amma za ki ga an mai da shi cikin gwangwani ko roba wanda ana amfani da shi. To kullum muna kiran al'umma ko gwamnati su taimake mu, su fito da wasu hanyoyi wanda a dinga inganta wannan sana'a tamu ta kuma ta zana. Alhamdulillah, kusan wannan shekara za ki ga ta sha bamban da irin shekarun baya da suka wuce. A wannan shekara, alhamdulillah, kayan ya zo da cikin wani yanayi na wadatarsa, domin season ne wannan season azumi ya zo a cikin season ɗin da akwai wadatar kaya. Inda akwai wadatar lemu, akwai abarba, akwai mangwaro, akwai kankana. Kusan su aka fi amfani da su lokacin zafin nan. Kuma za ki ga kowanne akwai wadatarsa. Duk inda akwai wadatarsa kuma za a samu sauƙinsa, domin dama abin da yake kawo tsada, a ce abubuwan da a ce kamar guda abu ne kamar guda 50, za ka samu masu buƙatar sa ya kai mutum 100. Domin yanzu za ki samu canjin farashi. To amma aka ce akwai kanan guda 200 kuma mutum 50 ne ko 100 suke buƙatar su, kin ga za a sa cikin sauƙi, ba wani mutum ya sa burin ya yi tsada. Domin kayan ya zo, azumin ya zo a cikin kaka, musamman a wannan lokaci. Kin ga in kika ga akwai lemo a wadace. Na lemon nan da kafin azumin ma ana sai da shi 35,000 har 40 ma, amma yanzu da azumin nan, wannan satin ne ma da aka ɗan samu ƙarancin sa saboda yanayin tsadar mota, aka samu canjin farashin mota, aka ɗan samu ƙari, baya wuce 21,500 zuwa 22 zuwa 23. Shine wanda aka yi zuwa shekaran jiya, zuwa jiya, zuwa yau haka ake sayarwa. Domin da a baya baya wuce 17, 18 zuwa 20,000. Amma yanzu sakamakon wannan ƙarin mai da aka samu, aka ɗan samu wannan ƙarin. To kin ga ana sayar lemo cikin sauƙi. Kankana a wadace take, ana samun dozin ɗin ƙwarya da ta kai 100,000, 120 zuwa 150, wadda a bara za ta iya kaiwa 200,000 ko 200 da wani abu. Ana samun kuma ta 100,000, 70,000, ƙanana ƙanana. Ƙwaya ɗaya ana sayar da ita kamar ƙwallo, ana sayarwa dubu, har ta 1,000 ma akwai, 2,000, 2,500 ana samu. Abarba ita ma a wadace take. An daɗe ma ba a samu shekara wadda ta sa aka samu wadata abarba irin wannan lokaci. Cikin sauƙi ake shanta, wanda duk wanda yake sayan wannan kaya namu zai ga ana samun su cikin sauƙi, wanda al'umma suna son su cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi, wanda muna samun rahotanni daga cikin gari, wanda akwai wasu wanda suke sayan kayan daga nan su shiga cikin gari suna ɗan ƙara farashi, za ki ga Mutum ya sai da arha amma yana zuwa yana sayarwa da tsada. Muna jan hankali da Allah waɗannan mutane su dinga sayar da kayan nan inda suka saya cikin afuwa, zai sayar da cikin afuwa domin al'umma su amfani wannan sauƙin da suka.
Sunana Kabiru Husaini Al-Mustapha daga nan kasuwar 'yan lemu Na'ibawa. Yawwa, a yanzu dai gaskiya farashin lemu yana fuskantar ƙalubale duba ga yanayin tashin farashin mai da gas. A da farashin lemu gaskiya ba da tsada sosai saboda komai na rayuwa ya yi sauƙi, kama da kayan abinci, isa shi ma kayan masarufi sai ya yi sauƙi. Da baya buhun lemu baya fin 22,500, 23,500, amma sakamakon tashin mai da gas farashin lemu yanzu ya tashi ya koma 27,500, 28,500 ake sai da buhu rabi, kuma aka raba rabin 27,500 da a sai da rabi, sai kuma masu ɗan kasa rabi rabi haka su ma suna siyarwa. Abin da farashi ke cewa 27,500 aka farashin lemu ke cewa a kasuwar lemu sakamakon tashin gas da fetur.
Sunana Ahmad Sa'idu Aujara, kuma ana ce mana Halifa Sarki, kuma ni ma yaro ne na dillali a cikin nan, kuma ɗan corin layi. Abarba yana hawa yana sauka gaskiya. Yau a samu rangwame, gobe kuma a samu tsada, jibi a samu daidai daidai, bayan da baya yi. Kaga dai kamar jiya an yi tsada, alhamdulillah ba laifi. A yau kuma an samu rangwame, ba laifi. Inda farashin jiya dai ya fi na yau, kuma ba mu san abin da gobe zai ba, gobe za ta yi ba.
Kan nawa ake cewa a yau?
Eh, ya danganta. A yau farashi yana iya kai ma 30,000, akwai kuma ƙasa da haka, 20, 15, 12, 4, 5, duk an siyar. Farashi ne na abarba wannan farashin da na gaya maka daki daki.
A ƙarshe, duk da irin ƙalubalen da 'yan kasuwa ke fuskanta, kasuwannin suna ci gaba da samar da 'ya'yan itatuwa ga mazauna yankin. Sunana Habiba Abdullahi Idris daga Himma Radio TV.